To masu kallon mu, yau kamar da kuke gani mun yi babban kamu inda muka samu bakuncin hazikar mawaƙiyar nan, wato Shamsiya Sadi, wanda daga ji ko da ganinta za ku hasaso irin waƙoƙin da ta riƙa saki, musamman a wannan shekara, musamman na soyayya, ta yadda wasu ma suna sauraron wasu sun ce har hawaye suke, musamman wata da ake cewa ko idan gangar so ne kawai ne. To za mu dai ji dalilin da ya sa ta yi waɗannan waƙoƙi, la'alla ko ita ma gangar san aka buga mata, me ya faru ma dai, da sauran abubuwan da suka shige muku duhu ko kuma kuke ta jin idan kun samu ganinta za ku mata irin waɗannan tambayoyin. Insha Allah za mu tattauna da ita. Malama Shamsiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
A kwanakin baya mun taɓa yin makamancin irin wannan tattaunawa da ke a wannan kafa, amma za mu so ko yaya ne ki ɗan ƙara bayyana al'umma a cikakken sunanki da kuma abin da ya sa kika fara wannan waƙoƙi, musamman dawowar da kika yi na wannan sabon salon da kike yi ke kaɗai ba tare da kin samu wani ya kara miki ko ya ɗora murya ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Shamsiya Haruna Abdulkarim, wanda aka fi sani da Shamsiyar Sadi. Dan aka ce Shamsiya Sadi, wasu na ɗauka kamar mahaifina ne. Amma aka ce Shamsiyar Sadi, to kowa ya san kawai dai alaƙa ce ta mai gidana ne.
haɗa ku da shi Mawaƙi Sadi Sidi Sharifai kenan.
Eh, da farko an haife ni a unguwar Yar Shinkafi, kuma na yi firamare ina makarantar Sani Buhari Daura. Daga nan na tafi secondary da ke Ƙofar Na'isa, makarantar 'yan mata ta Ƙofar Na'isa. Shi ne tarihi na wannan a taƙaice.
To waƙa za mu iya cewa ƙila kun daɗe a fagen waƙa, wannan sai ya ce ma tun daga babba ko kuka faru har kuka zo farfaro. Yanzu ga matakin da ake ciki.
Na shigo waƙa tun da na yi Kandi 2009 na fara waƙa. Ina ga aƙalla yanzu wajen shekara 10 da fara waƙa ta gaskiya.
Gaskiya ne. Wato kin yi digiri ma, kin yi masters a waƙa, yanzu haka kila kina PhD a fagen. To amma babban abin da ke ɗaukar hankalin mutane, a baya akan ji waƙoƙinki ne da wasu mawaƙan kamar irin su Umar M Sharif da shi Sadi Sidin ma mai gidanki da kuma sauran mawaƙa da za a ji kina ɗora murya a ciki. Su Hamisu Breaker, Suna da yawa.
na'am. Isa Ayagi, suna da yawa gaskiya.
Yanzu kuma sai aka ji kin fito da wani sabon salo. Kin ware kina taki daban. Me ya kawo wannan sauyi?
Gaskiya dalilai na kusan guda biyu ne ko uku. Abin da ya sa na dawo ina waƙa ni kaɗai, sabida na farko mutane suna buƙatar, an saba a ringa jin muryar mace da namiji. Sai na ga to me zai hana mu ringa yi ni ma ya zama mace ce zalla. Dan ina in ba zan manta ba, ba ma ni kaɗai yanzu nake waƙa ni kaɗai ba. Akwai su Kairat, su Zubi, su muna da yawa dai da muke yin waƙa mu kaɗai. Sakamakon gaskiya zan faɗi wani abu ba zai yi wa mutane ciwo.
Ba matsala. Za su ji insha Allah.
Gaskiya mazan mu mawaƙa suna ɗan danne mu, suna taushe mu gaskiya.
Kamar sun fiye son kansu kenan.
Yauwa, suna son kansu da yawa. Dalili, akwai wanda in kana waƙa da shi ma ba zai yadda, ba zai yadda. Yanzu haka wannan waƙar da muke yi mu kaɗai mun ɗan tsorata su gaskiya.
Like kun nuna cewar kuma za ku iya tsayawa da ƙafafunku.
Za mu iya. Kuma mun iya ɗin, alhamdulillah. Da mutum ba a san ya yabi kanshi. Mun iya ɗin kuma za mu iya. Kuma sannan suna ganin gilmawan mu gidan biki, wani taro haka.
Suna ganin yadda ake
Sakamakon da idan za a yi taro ba su mu muka yi waƙar, muryar mu ce, kowa san muryar mu ce akai, amma ba a kiran mu.
A ce kuma ku zo a je da ku.
Yawwa, ku zo a je da ku, za a je taro.
Abin da ake cewa performing na wannan waƙar.
Yawwa, irin wannan abin ba sa mana gaskiya. To kuma ni har ga Allah ni ban jin daɗi. Saboda ba zai yiwu a ce yau ni murya ta ce, sai in je in ga wata ta hau kan muryata ta yi ɗare ɗare. Bayan ni ma duk abin da ake buƙata zan iya.
Ashe hakan yana so sa muku zuciya.
A ni ina jin haushi, in ma rago ba su jin haushi gaskiya ni dai raina yana ɓaci sosai. Ba kuma wai dan a'a ina musu baƙin ciki su ragowar matan da ake kira da abin da za su samu ba, a'a. Saboda kowa da aikin shi, amma zan iya iya daidai gwargwadon abin da zan iya na in ga na kama mutunci na a matsayin na Hausa Fulani.
Amma tsawon shekarun baya, tunda a iya cewa wannan waƙoƙi da kika fara ke kaɗai bai fi shekara 2 da suka wuce ba ko?
Eh, gaskiya.
Shekarun baya, to ya aka yi kika ci gaba da haƙuri na wannan lokacin kina ta ci gaba da nasu kuma ana tafiya haka?
To ai.
Ba me zan ce maka, ba ni da me ake kira Hausa ne lokacin, wallahi tana ɗan ban wahala.
Ba matsala.
Ba ni da mataimaki wanda zai daga taimake ni. Daga baya sai masoyana sai suka yi mun a cikin mawaƙan ma akwai inda ƙananan ƙananan mawaƙan nan.
Ma'ana kin daɗe kina so kila ki fito ki fara taki daban kenan.
Eh, ina so na fara yi. To a cikin ƙananan ƙananan mawaƙan nan akwai inda suka goya mun baya sosai. Sai na ga ya kamata a ce ni ma na fito na nuna kaina. Da ka ga ya ɓoye nake ko murya ta ake ji, ba a wasan fuskata ba. To yanzu kawai na ɗaya daga cikin abin da ya sa na ga bara ni ma in fito da kaina kafin ta Ubangiji ta Allah ta kasance.
Na'am, to bayan ɓallewar da kika yi, kika yunƙura don ki tsaya da kafafunki a harkar waƙa. Wace waƙa ma kika fara yi ta farko ke kaɗai?
Wallahi ba zan iya tunawa ba. Ba zan iya tunawa ba gaskiya. Tunda waƙoƙin da yawa.
Da yawa?
Ba zan iya tuna. Amma na manta wala, kamar soyayya 'yan makaranta ce ne. Na manta.
Kamar 'yan makaranta ce.
Eh, soyayya 'yan makaranta.
Kila idan kika rero ta mutane za su tuna.
Na manta wallahi. Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta. Ina jiran abin da za na hau na tafi, ga lokaci ya karata. Kuma idan aka fa za na je da nisa, ga shi sha'ani na mata. Kafin na ƙarasa da wuya. Wannan ita ce.
Masha Allah. Ita ma waƙar na ga ta yi trending sosai.
Eh, gaskiya.
An sassaurare ta. Sai na tuna da wani karin waƙar ki wadda kwana-kwanan nan tana ci gaba da trending, wadda ke cewar "Komai ya farko".
Okay, eh. Komai farko.
Kaga iya cewa shi ma gashi ya faru akan ki, komai ya farko zai ƙarshen.
Ya mai.
Yayin kenan.
Ya mai ƙarshe.
To ita wannan waƙa.
Tunda komai ya riga ya wuce, ya mai ƙarshe gaskiya. Alhamdulillah.
Amma me yasa kika yi wannan waƙa ta "Idan komai ya farko ƙarshe za ya yi"?
Wallahi kawai na yi ta ne saboda kaina da kuma abin da ya faru ga rayuwata, kuma ya riga da ya wuce.
Ma'ana waƙar gaske ce?
Eh, gaske ce gaskiya.
Abin da ya faru ya faru?
Eh, ya faru kuma ya wuce wallahi.
Amma me ya faru tunda a iya cewa ya zama tarihi za a iya ba mu?
Ai ya wuce.
Ai tarihi ne, ba matsala.
Kaga dawo da shi bai da amfani, ya riga ya wuce wallahi.
To amma kamar mutane sa iya cewa kila akan soyayya ce ko?
Eh, duk wanda ya ji waƙa ai ya san akan soyayya na yi. Sannan ba ma ni kaɗai waƙa ba ni kaɗai ta shafa ba, ta shafi duk wata mace da take jin zafi da aka yaudare ta. Ta shafe ta, don gaskiya akwai matan da da yawa, ba ma komai ya farko ba, hatta gangar so idan suka ji wasu da yawa kuka suke yi. Saboda wata akwai wanda take so a zuciyarta, tana son shi kamar ta mutu, amma ba ta da yaƙinin shin wannan san da take mishi shi ma yana mata, ba ta da wannan yaƙinin. Komai ya farko kuma ya faru ne a sanadin kamar yadda yanzu maza da mafi akasarinsu da yawan maza wasu mayaudara ne. To duk wata mace, in dai mace ce ke budurwa ko bazawara, kina da wannan taban na yaudara a cikin zuciyarki. To wannan abun shi ya ringa taɓawa mata zuciya, sai suka ringa kuka. Kuma ni da abin ya faru a kaina ba, ni ban ma yi kukan ba.
Amma me yasa muka riƙa kuka ba ki sa?
Wallahi ban yi kuka ba.
Ki kuka ba?
Wallahi ban yi kuka ba. Ni yanzu ni yanzu idan ka ga na yi kuka akan, in ka ga na yi kuka akan soyayya ko kuma akan wani abu, to kawai na yi waƙa ta ne saboda kawai mutane suna so in ringa musu waƙa akan yaudara ko akan soyayya, amma wallahi ba dan akan wani ne ba.
Har fa cewa kika riƙa yi ka rusa dukkanin mafarkai na.
Yanzu duk waƙa da zan yi ta yaudara tana shige ina kallon labari na ne, abin da ya faru a rayuwata. Wannan abin da ke kalla kawai sai in yi waƙa akan haka.
To yanzu ci gaba da mana, in kika dai kika ci gaba za mu gane cewar kin yi kuka ta lokacin ba kai ba. Ka rusa dukkanin mafarkai na.
Ka rusa dukkanin mafarkaina, ka zama sannadin hawayena, kai ne ka ƙauratar da baccina, ka na farin ciki ya zama kuna, ka rusa duka shirin iyayena, ka sa gari na ta tausaina. Ya Allah, kai na barwa komaina, kai ka san da zahiri da ɓuyana. Ga ka gashi in garai da ka kai.
Karaci ya ƙi ba.
Ba yaƙe nake ba wallahi. Wallahi.
Ma'ana ke yaudara ce kila bata da ke sosai kamar take ɗaukan yan mata duka ba ko yaya?
Wallahi ta da ke ni. Bari ka jin ga maka. A cikin mata da a ce wata aka yi wa abin da aka mun, wallahi sai zuciyarta ta buga.
Ba zan manta ba, akwai mutanen da suka yi ta kirana a waya lokacin da abin ya faru, wai a ji lafiya ta kalau. saboda an san mamaki ake, saboda an san irin san da soyayyar da na yi, san da na yi.
Ana mamaki kenan.
Ni kaina ban san ko a lokacin ko ban da hankali ne ko mene, ban sani ba. Ni wala ban san ma me ma ya jani ba, duk sai daga baya ba na ringa ma.
Ai nan ma kin ce idan gangar so ta doku.
Da na sani. Eh, wannan na yi waƙa gangar so ai tun kafin wancan lokacin. Tun kafin abin ya faru, eh, tun kafin abin ya faru na yi ta.
Gangar so aka fara yi. Ita ma lokacin kila farkon soyayya ne ko wata soyayya kika samu?
Ba farkon soyayya, soyayya ta da na yi shekaran mu 10.
Kuna soyayya.
Shekaran mu 10. Shi sa na ce maka da wata aka yi wa abin da aka yi min, wallahi sai zuciyarta ta buga.
Amma ki yanzu kina ji komai ya wuce, kin yafe?
Wallahi bana jin komai a raina.
Ita gangar so fa, kila da san wani kika kamo.
Still shine dai.
Da akan shi ne? O kenan a taƙaice ba a daɗe ba abin ya faru kuma kika canza kika yawa.
Eh, eh. Shine dai still. Lokacin ina ganin kamar ni kamar na fi kowa sa'a a duniya, na fi kowace mace sa'a a duniya ne, saboda cikar kamala da haiba da mutunci da nake kalla.
Na wanda kike so.
Eh, kuma ashe ba haka ba ne. Me ake cewa? Super fuska, zan tuna min.
Na manta ni ma. Hausa ce, kin san an ce Hausa ba dabo ba. Lokacin da zaki kira ta sai ta ki zuwa.
Wallahi. Na manta Hausar.
Na gane.
Zaka ga siffar mutum haka kamar mutum mutum.
Kamar ba zai ba.
Yawwa, kamar mutum haka, amma zuciyarsa baƙa ce, babu alkhairi a ciki. To amma alhamdulillahi, rabuwata da shi ni alkhairi ya zame min gaskiya.
Amma kin tabbata ba laifinki ba ne ba, tunda tsawon lokacin nan da a ce akwai wani abu baki a zuciyarsa da kin gano.
Duka ajiye wa'annan abubuwan. Inda a ce da laifi, da yanzu akwai mabiya, yana da mabiya, ina da mabiya, da za su fito su kare shi. Da ina da laifi ko wani abu, ba ni da wani laifi, kawai dai dan adam ne, kowane lokaci yana iya canzawa. Kuma ba ka gane waye mutum sai ranar da wata ɗaukaka ko wani dama ya zo mishi.
Kuma kin tabbata ba ke ce kika canja ba?
Ani ban taɓa yaudara ba.
Ki taɓa yaudara.
Tun da nake a rayuwa.
Yana wala fa ajin mata ko maza sun ce wani bai taɓa yaudara.
Wallahi ban taɓa yaudarar ɗa namiji ba a rayuwata. Tun da nake Duk wanda ya san ni, ya san Shamsiya, inda ya san ni, ya san inda nake rayuwata.
Amma ke an miki?
In ina son mutum, to ban kallon komai nashi, kuma ban wa mutum kishiya. In ina son shi kawai ina son shi, ina son ka, ina son ka, kuma ba wanda ya isa ya canza min ra'ayina.
Duk tsawon shekaru 10 nan shi kaɗai.
Ai jira na zauna ina yi. Shekarun 10 jira nake yi. Shi yasa akwai matan da lokacin da abin ya faru wasu suka ringa dama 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 ke me zai yi da ke, ke mummuna, kaza kaza kaza. Kowa da irin abin da zai faɗa. Sannan mata ƴan uwanmu su ne suke fara kushe mace ƴar uwarta, ita ke fara. Idan ka shiga comment, kafin ka ga namiji ya kushe mace ko wani abu, to mace ƴar uwarta ta fara yi, ita ce first. Na rasa kan me yake faruwa. Ke da zaki fito a matsayinki na ƴa mace, ciwon ki ciwo na ne, ciwo na ciwon ki ne, mu haɗu mu magance matsala. Sai ke ce zaki fito ki fara aibata ni, ke zaki fara kushe ni akan wani abu. Sai a time ɗin na ringa addu'a, na ce saboda lokacin ina jin ciwon abin, ba ciwon abin da aka min nake ji ba, ciwon abin da mata ƴan uwana suke shi nake ji.
Suke faɗa.
Sai na ringa cewa duk wadda take faɗar wani abu a kaina akan abin da ya faru, take ganin ko laifi na ko wani abu, to idan budurwa ce, Allah ya sa a mata abin da fiye da abin da aka yi min, saboda ta ji irin ciwon da na ji. Don babba ce, wala ba zan manta ba, akwai wata babba babba ce a Facebook, ta fito ta yi rubutu a kaina na ɓatanci sosai. Babba ce wallahi.
Ke ta yi wa?
Eh.
Ko wanda ya miki abu?
Ni ta yi wa. Mace ce yar uwata ba, kuma uwa ce ita. To sai na ce tunda ta yi haka, to Allah ya sa a yi wa yarta a fiye da abin da aka min, saboda ta ji ciwo irin wanda iyayena suka ji. Har gobe har jibi iyayena suna jin ciwo. Wallahi tallahi kullum mahaifiyata sai abin ya taɓa ta, sai inda ta tashi da safe, wallahi sai ta yi maganar.
Allah Kuma ke kin manta?
Saboda har yanzu abin bai ba zuciyarta ba. Wallahi ya bar na haƙura.
To amma ba wai mai da ke baya zan yi ba. Waƙar gangar so da kika yi. Gaskiya ba ke kaɗai ba, duk wanda suka saurare ta. Ni ma akwai wani babban mutum, shi ya fara kira na ce wani tura masa wata waƙa da ake cewa a idan gangar so kaza kaza kaza. Da ita mamaki da ce wannan wace waƙa ce? To kawai sai na fantsama social media, na duba YouTube, saboda bai faɗa min asalin sunan waƙa ba, ba karanta. To sai da na je TikTok sai na samu waƙar. Waɗanne baituka ne misali yanzu in kika rero zaki ji hankalin ki yana kwanciya wannan waƙar?
Ai abin da yasa su ma Manya suke son waƙar da yara ƙananu, inda abin da ya fi burge ni, yara ƙananu da suka haddace waƙar.
Ke ma ƙila manya sun sha miki magana ke.
Eh, yara ƙananu ko wasu ma wallahi ba su isa sun iya magana ba, amma haka suke gwaranci sun haddace waƙar. Dan ba zan iya ƙirga maka adadin iyayen da suka turo min 'ya'yansu suna bin wannan waƙar ba. Waƙar ta ɗaga ni sosai, kuma alhamdulillah na ji daɗi. Da shi sa na ce maka ni komai alkhairi ya zame min.
To alhamdulillah.
Wasu tambaya maka mu?
Cewa ne ki rero min inda ya fi miki daɗi a waƙar, in ci in na iya nima.
Allah ya yi mun baiwa, yau na samu mijin aure wanda ya fi mun kowa, komai na masa ya daure, kuma ba ya yi mun tsawa, in na yi laifi zai share. Aurenmu da gaggawa da ne da kai mu rufe kyaure, in duhu ya zo min gare ni kai fitila ne. Ka ji fa?
Kuma da shi kike?
Da shi nake.
To ci gaba mana. Na faɗa shaida ne.
Ai shi ne baitin da ya fi in na ji shi.
To ki ci gaba, ni yanzu kin sa na fara jin daɗin waƙar, haka masu kallon mu ba.
Na faɗa shaida min, san ka garan sutura ne, ba mai kushe min, ha koko ayaba mun, a a a a bar ni da kai ko da mene, kai duniya ne.
Amma misali wannan karin da kike ne shi duniya ne. A lokacin kina jin haka a ranki cewar shine duniyar ki?
Bari ka ji, duk waƙar da na yi a duniya, inda ya waƙa ce ni na yi ta ko kuma wani ya sa ni na yi ko mun yi ta da wani, wallahi ba ka bi na bashi rantsuwa, ji nake yi kamar danshi nake yi har a zuciya. Za ki sa ka ji waƙoƙina suna taɓa zuciya.
Sosai kina emotion kike da da zuciya.
Daga zuciya ta yake fitowa. Da gaske nake yi, daga zuciya ta yake fitowa. Ko ta soyayya ko ta yaudara, ina yi ne daga cikin ƙasan zuciyata. Ina yi ne kamar saboda shi aka yi kawai, kalamansa ne.
Dama shi zaki
Eh, kaga da irin wani abu, to haka nake ji gaskiya a raina sosai.
Nam akwai album da kika ce kin fitar ƙwaya ɗaya dallin dal jallin jal, bayan waƙoƙi da kika ɗaya bayan ɗaya na Farin Ciki.
Farin Ciki.
Shi ma farin ciki ne da gaske sa?
Farin Ciki waƙoƙi ne guda shida, EP album. Idan ka ji waƙoƙin ciki, duka sabida mutum ɗaya na yi.
Amma a lokacin waye mutum ɗaya?
Kai, to wanda suka sani sun sani.
Ba mu da mu sani ba fa.
Kai ma ka sani. Kai ma ka sani, su ma sun sani.
Masu kallon mutum. To sun manta.
Wallahi ba su manta ba, ai yanzu ne suke kan gani ya sanin ma. Da in ma ba su sani ba da, to yanzu kowa ya sani. Saboda mutum ɗaya na yi. Farin Ciki. Farin ciki ya ishe ni, abinda nake ta so yau ya so ni, kamar duniya aka bani, ji nake a yau ba wadda ta kai ni, gani ga masoyina ya cika burina, ya ce yana so na yi kwa dole, yau jina nake yi cikin farin ciki zalla. Kawai saboda shi na yi duka album ɗin gaba ɗaya guda shida.
Kenan album ɗin shine na farko?
Ba shine na farko ba, ba shine album ɗina na farko ba.
Wai a kansa ɗin.
Akan shi, eh, shine album ɗina na farko da na yi.
Bayan kin kika yi Gangar So, sannan kuma sai kika zo kika yi
Sannan na zo na yi Gangar So. Na zo na yi kai na zo na kai Nake So. Na zo na yi, okay, Halin da Zan Shiga ma single track ce. Kuma duk wanda ya saurari waƙa Halin da Zan Shiga, ita ma mutane sun yi kuka sosai a kanta.
Ina ne fa sa mutane kuka a waƙa Halin da Zan Shiga?
Abun da kake so shi za na so, abun da kake kin shi ba na so. Ka buɗan ƙofa na ƙara so, burina in nuna maka so. Da so zunubi ne, da wuta ko zan shiga. Bani da aiki kullum in ba ƙaunar ka ba. Haba alajin duk duniya, zana dafa ma taliya, in yi wa ‘ya'ya tarbiya, jininka ya zama jinina.
Daga nan kuma shine kila sai aka gangaro har aka zo kan Komai Farko. Kika rufe daga kanta.
Eh, gaskiya Yanzu ma akwai zan sake wata waƙar ta ma akan yaudara ne. Amma duk wanda ya ji zai ɗauka kawai da wancan ɓangaren nake. Kawai yanzu ni contact ɗina ya koma haka.
Kin gano waƙar soyayya ta fi karɓar ki.
Mutane suna son waƙar yaudara, suna son kuma waƙar soyayya. Ina so ɗan ringa taɓa musu, in na ɗan taɓa musu zuciya.
Ba mamaki saboda kila wasu abin ya faru da su.
Yawa, in na ɗan taɓa musu zuciya suka ɗan ji ciwo, sai kuma zo in faranta musu da waƙar soyayya.
Amma ba kya gani zai zama kamar barazana ga su sabbin 'yan soyayya?
To.
Za ki riƙa tsoratar da su ne?
Ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Wani wani ba haka yake ba, wani kuma zuciyarsa sai da ba kawai na so ya yi yaudarar, amma wani lafiya kalau ne za a yi rayuwa da shi. Kuma ni yanzu in na ga ana soyayya ma sai ta jin tausayi. Wallahi tausayi nake ji, duk da dai soyayya ta zama dole dole sai an yi ta, amma ni yanzu na ɗan tafi hutu gaskiya.
Ɗan tafiya ne?
Eh, na ɗan zan dawo.
Amma za ki dawo.
Ai mu da soyayya mutuka raba. Ai mutuka raba, sai dai mutuwa muka yi. Zan dawo.
Yayi.
Ko ina dan san dan na dan samu hutu. Yanzu kuɗi nake so in nema tukunna kafin in koma can ɓangaren.
To Allah ya ba da.
Allah.
Akwai wani shafi a Facebook da aka ga ana yaɗa hotonki da kuma wani rubutu cewar kina sokar wasu hotuna da aka suna yawo na Tijjani da Maryam Booth.
To.
Me gaskiya wannan postin din?
Gaskiya ba account ina ba ne ba. Saboda ni wancan ɓangaren ma bani da alaka da shi. Eh, kawai wani ne ya buɗe Facebook da sunana. Tuntuntuni na ta ƙoƙari ya za a yi mu mai reporting ɗin shi, abin ya faskara saboda account ɗin shi ya yi girma sosai. Yana yaɗa abubuwa, yana rubutu a matsayin ni ce Shamsiya, kuma gaskiya ba ni bace ba. Account ina akwai verification a kai, kuma followers ina na ga 120,000 da wajen ne. Akwai dai verification akai, duk wanda ya shiga zai ga verification akan account ɗina.
Zai ga ɗan wannan blue tick ɗin.
Eh, to gaskiya ba account ɗina ba ne ba, ban da alaka da shi, ban ma san me yake faruwa a social media ba ne. Dan ni ba wani shiga nake yi sosai ba. Sai da safen nan ma ina tashi ne daga an cika min WhatsApp ɗina da maganganu. Ni akwai wanda ya ma magana wai yana taya ni jaje. Na ce jajen me faru? Sai na kira manaja na nake tambayin shi wai me yake faruwa ne, an ce wai hotuna suna yawo. Ni wallahi sai da kirjina ma ya buga, na ɗauka wani abin ne, tunda ka sa akwai masu irin haɗa AI ɗin nan. To sai na kira, sai yake ce mun wai ga abin da yake faruwa. Na ce to Allah ya sauke, ban ƙara ma ni magana ba. Na ba ga nishaɗi na ma ne.
Ranki baki ji wani abu a ranki ba?
Wallahi warra kiɗa ne a mota, ba ni da wata damuwa, ga lafiya ta kalau. Ni fa na ga maka wancan abin ba da ya faru alkhairi ne. Alkhairi ne a tare da ni. Mu haka muke so ai, haka muke so, alhamdulillah, ai aure lafiya.
To amma abin da ke faruwa, abin da ke a kulle kan masu bibiyar ki da kuma masu kallo, da har yanzu kike ba kya so ki bayyana cewar da shi kika yi soyayya kuma har aka zo aka rabu.
Lafiya.
Me yasa?
Wane ne?
Shi wannan wanda ake haɗa hotunansa da wata cewar yanzu za su yi aure.
To ai shi mai laifi in ya zai kama ka da laifi, ka kama sunan shi ka ce wane. Ka gane? To shi ne zai kama ka da laifi. Amma tunda ban ambaci suna ba kuma ni ban ma, ni wallahi na manta da shi.
Anya.
Wallahi mantawa nake da shi. Ka ji na rantse, tunda yana cikin masana'antar ne dole sai an yi maganar shi, shine nake tunawa. Amma wallahi mantawa nake da shi. Ba ni da wani alaka da shi.
Kin yafe masa?
Wallahi rabon da in gan shi na kai shekara ɗaya.
Kin yafe masa?
Mun fi shekara ɗaya ma rabon da in gan shi ni a ido na.
Kin yafe masa?
Ban yafe mai ba wallahi.
In ya zo ya nema fa?
Ba zan yafe mai ba.
Me yasa?
In na ce na yafe ma, na yi ƙarya. Ƙarya nake yi. Ba zan yafe mai ba.
Tun da misali ɗan adam ne.
Eh, ɗan adam ne.
A ce wata ran ya zo ya roƙe ki gafara.
Ɗan adam ne shi.
Cewar ya gano abin da ya yi misali kuskure ne.
Ai kuskuren da aka mun, na faɗa maka, idan wata aka yi wa abin da aka mun, wallahi sai ta faɗi.
Ma ke baki faɗi ba.
Ni fita ma lokacin ranar ma fita na fita aiki, wallahi ƙanwata ce kawai ta ɗora hannu aka ta kuka, ita kuma kuka da take yi wai mutane. Tsoron tana tsoron Surutan mutane.
Ana mata surutu.
Na ce tabbi. Oh, time ɗin mahaifiyata ta ce hau momi ki daina yi wa Shamsiya kuka, sabida wannan abin da ya faru, ni ce mahaifiyarta, hakan alkhairi ne a tattare da ita, kuma ni mahaifiyarta, ni da na haife ta, an taɓa min zuciya, ban yafe ba har gobe, har jibi, har gobe, har yau, wallahi sai da ta yi Allah ya isa.
Sarki.
Saboda abin ya taɓa ta sosai, ya taɓa ta a kaina. So ni na manta da shi wallahi, kamar daina maganar shi.
Amma yanzu to idan daga irin ɓangaren su ko kuma daga cikin masana'antar ku, idan wani ya ƙara fitowa da sunan yana ƙaunar Shamsiyya Sadi, za ki amince?
Ba zan yi ba. Ba zan ba wallahi.
Me yasa?
Ai an ba a cizon mumini a rami guda ɗaya. Cizo na akai fa. Harbi na akai, kuma sai in ƙara komawa. Ba za su aure mu ba.
Aikin da kin ce ba tare aka zama ɗaya ba.
Ba a cikin masana'antar nan ba su aure mu ba. Ba za su aure mu ba wallahi.
Gashi an ga wasu suna yi?
Eh, wani na baya baya ne. Su ma duk wanda kaga an aure ta, wallahi yaƙi akai. Ba za su aure mu ba. Dalili, muna cikin masana'antar. Mun san me ake yi. Wannan dalilin yasa ba za su aure mu ba. Mu ma ko ba ma nema. Ni wallahi yanzu garan jin aure wani can a waje.
Abin da ke faruwa, in kina cewa dalili sai ki shiru.
Iya ba.
Yanzu wanda yake kallo da kuma sauran wanda suka fara zuwa masana'antar yanzu ba za su fahimta ba.
Ba na son su fahimta.
Kar a ce ke ma kin ɓoye abin da kamata ki bayyana mutane sani.
Eh, ba na son su fahimta. Ba na son su fahimta.
Me yasa?
To ai ba dole sai sun fahimta ba, tunda ni na fahimta, kuma wasu mu daga ciki da suka sanya abin yake suna fahimta kawai, shi kenan. Ni ba zan iya auren dan cikin masana'antar nan ba, dan fim ko mawaki ba zan iya ba wallahi.
Amma kina ikirarin cewar kin fara manta ko kuma kin manta ma da abin da ya faru.
Eh.
Ah, amma me yasa to har yanzu kika kasa bayyana irin abin da ya faru, ko ya ne ki faɗa mutane? Makasudin rabuwar fa.
Ya riga ya wuce wallahi. Ba ni da alaka da shi. Ko kaɗan.
To yanzu kin ce zaki duƙufa wurin yin waƙoƙin soyayya, musamman wanda aka yaudara.
Sosai kuwa.
To sauran waƙoƙi fa, misali kamar yanzu idan wani mawaƙi yana so ku yi waƙa, har yanzu kin ci gaba da yi tare da mawaƙa?
Muna waƙa sosai, muna waƙa da su sosai kuwa. Akwai alaka tsakaninmu da su mai ƙarfi kuwa, amma ta gurin aiki. Iya ta gurin aiki.
Hoton da kin ce like a bayan sanda kuka balle kuka fara waƙoƙi sun zabura ko sun razana. Ba ga wani canji ba?
Alaƙar mu da Ba wani canji, muna waƙan mu. To ai dole sai da mu. Sai da mu. Alaƙar mu da su ta gurin aiki ce. Yanzu akwai babban mawaƙin da in mace in ta waƙa da shi. Iya alaƙar gurin aiki ce. Za mu zo mu yi aiki, in muka gama mun tafi. Yanzu idan ina da buƙatar wani abu ko wani tallafi. Misali kai mawaƙi ne, babban mawaƙi. Mun gama aiki da kai kawai ka tafi. In ina buƙatar wani tallafi a gurinka, a matsayina na mawaƙiya, a matsayinka na mawaƙi kuma babba. To in na kira ka a waya bayan mun gama aiki, in ka tafi ba za ka ɗauka mun waya ba.
To me yasa?
Kawai alaƙa ta gurin aiki ce, an gama. Ba mu da wani amfani a gurin su.
Ba kuma babu wannan haɗin kan Kamar yadda ake zargin sauran 'yan fim?
Ba mu da wani amfani a gurin su. Amfanin mu kawai mun zo mun yi aiki. Bari in faɗa ma, akwai wanda wallahi idan ka ɗora mishi aikin ma ba zai biya ka ba.
To, a manyan mawaƙa.
Ba zai biya ba. Eh, akwai wanda in ka ɗora mai aikin ba zai biya ba.
To me yasa?
Kawai ni na fi alakanta abin da mugunta. Ka san meye mugunta? Saboda ni kan ne arziki.
To fa.
Ba wai ni kadai ba fa.
Duka sauran mawaƙa irin.
Kar ne arziki. Kan mu kan mi arziki. Kan
Ko suna ganin dai sun muku alfarma ne saboda ku ɗaukaka.
Duk arzikin mu ba za mu fi su ba. Saboda su maza ne. Mu kuma mata ne, Hausa Fulani ne mu. Muna ɗarɗar duk har da za mu bi mun kare mutuncin mu muna yi.
Amma to yanzu abin da ke faruwa, ba matan ne ke fin maza kuɗi a masana'antar taku ba?
Maza sun fi.
Har yanzu?
Eh.
Za a da ke kuwa?
Musamman mawaka, maganan mawaka nake maka, ba 'yan fim ba.
Oh, a ɓangaren mawaƙa? Na'am.
Eh, ba 'yan fim ba, maza sun fi gaskiya.
To
Yau a ce ni mawaƙiya ce, ina waƙa da wani, ina waƙa da wani, ina waƙa da wani, babban mawaƙi ne. Ya kamata a ce yau gani a gani ina hawa babban mota. Kowa gani yake kamar irin wani kuɗi muke samu da su. Ina hawa babban mota, ina da gidaje, ina da wata babbar plaza haka. To babu wannan gaskiya. Babu wani taimako da suke mana, babu.
Amma su da akwai. Ko da kin ce wasu ma ba sa iya biyan kuɗin
Wallahi wasu, akwai mawaƙin da baran gaya maka ko na waƙoƙin album ɗin shi last da ya sake na yanzu. In dai ya bani ₦5, to in bashi ranar gobe. In biya shi a ranar gobe kiyama. In dai ya bani ₦5.
Kuma kun yarjejeniya cewar zai biya?
Ba zai biya ba. Ni kuma akwai wani abu da nake yi, kamar ina da kawaici gaskiya. Shi sa wasu suna ganin kamar ina da faɗa. Ina da kawaici sosai akan kuɗi. Ina da kawaici. Kawai dai ni ban san wani matsala ta haɗa ni da kai akan wani abun duniya. Shi sa har gobe har jibi nake faɗa, nake cewa na fi son ƙananun mawaƙa, ina son su saboda su ne wa'inda idan suka samu dama za su tallafe.
In suka girma.
Eh. Sannan ko nawa kika ce musu su baki kuɗi, zaki ɗora musu aiki, za su ba da saboda suna son abun. Yanzu Kawu Ɗan Sarki ai mota ya bani.
Kwarai.
Wa ya taɓa tunanin ma zai ban wata mota? Lokacin ma Kawu ba kowa ne ya san shi ba. Amma sai ya zo zai yi min kamar wani jigo, kamar ɗan uwa.
A cikin rayuwata 'yan uwansa.
An ce wai kun daɗe tare da shi?
No, wallahi ba mu daɗe ba. Kwata kwata fara waƙan mu da Kawu daga baya baya ne muka fara waƙa. Shi kansa waƙan da yake da shi kaɗai yake yi. Fara waƙan shi da mace da mu da ni muka fara waƙa.
Amma mawaƙa misali kafin shi ba wanda ya taɓa miki kyautar da tafi wanda ya miki?
Babu. Babu, akwai wanda ya su ya kamata su mun ma ba su mun ba. Akwai wanda shi ya kamata ya mun wannan kyautar bai mun ba. Ka gane? So Kawu ya ban mota lokacin da ban ma taɓa tunani ba. Lokacin da na siya wa mahaifiyata gida. Za mu tashi daga inda muke cikin gari. Ranar Kawu ya ban mota. Kaga abu biyu ya same ni a lokaci guda. Ga gida ga mota.
Ƙwarai, ga gida ga mota.
To na ji daɗi sosai. Kawu ya zama zakaran gwajin dafi a cikin mawaƙanmu. Ya yi kyauta lokacin da ba shi da halin da zai yi ta.
Ma'ana kya iya shaidar cewar hakan halinsa ne ko ke kaɗai yawa?
Eh. A yana da kirki sosai, yana da kirki kawun mu. Yana da kirki sosai gaskiya. Yana da halin a kula a yaba, kuma har gobe har jibi muna mutunci da shi, yana mutunta ni, ina mutunta shi. Haka iyayensa, zan je gidan, za ta kira na waya mahaifiyar shi, zan kira ta, za mu gaisa, muna mutunci sosai, muna zumunci a tsakaninmu, kuma dama haka ake so. Amma wasu
Akwai wani ya turo min da tambaya cewar wai a alaƙar ki da shi wancan bawan Allah da wannan abu ya faru. Wanne yanayi ne ya fi taɓa miki zuciya?
Yanayi da ya fi taɓa min zuciya. Kai, wai dole sai an dakan maganar nan.
A wai koyaya ne ai, tunda baki da damuwa ka ai.
Wani ɗan jarida. Haji. Abin da ya fi taɓa min zuciya guda ɗaya ne da bai same ni ni da shi ya faɗa min me yake faruwa ba. Sai ya ba da saƙo wa ƙawata ta faɗa min. Wannan abin ya fi taɓa min zuciya. Saƙo ya ba da a bani a faɗa min, ban ji daɗi ba. Na so inda muke da yana da namba ta, ina da nashi, muna waya, muna chatting. Na so ya mun magana cikin hikima inda zan fahimta. To ni ban ma sani ba gaskiya, ashe a lokacin akwai yana yawan faɗa wa ƙawayena. Ba su gaya min saboda sun san yadda nake son shi, zan iya shiga kowane irin hali. Don a wannan lokacin idan da sun faɗa min gaskiya komai zai iya faruwa da ni. To yana yawan gaya musu shi fa ba zai aure ni ba, shi fa kaza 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 kaza. To wannan abin gaskiya ya taɓa ni da sai daga baya suke faɗa min, dama ya sha faɗa musu amma ba su taɓa gaya min ba saboda sun san zan iya shiga wani hali, saboda sun san yadda nake son shi, zan iya komai zai iya faruwa da ni a wannan lokacin. Amma da na yi addu'a sosai, da na fara ganin take-take da wasu alamu, sai na daina bacci. Sai na ringa addu'a don ba zan manta ba.
Ma'ana kafin abin ya faru kenan kin ga wasu alamu.
Eh, ba zan manta ba. Yan gidanmu mahaifiyata ta jige ce min wai ta ce da ƙanwata da mu kai, sai da ƙanwata mutuniyar ba ta zama sayyada da tsarbi take yawo. Duk ina kallon su ba san me yake faruwa ba, ni kaɗai na san me yake faruwa. Na daina bacci da daddare, zan tashi ƙarfe 3 in ta addu'a. Wallahi wallahi lokacin da ya turo da wannan saƙon, ji ne kamar an sauke min wani nauyi a kaina.
Sai kika ji kamar kin daɗe kina majira.
Ji ne ƙirji na sayau. Eh wallahi. Sam sai da na kai kawai sai a hankali.
Kuma duk da haka ke ji ba za ki yafe ba?
Eh, gaskiya ba zan iya ba. In na ce maka zan yafe mishi, wallahi na yi ƙarya.
A yadda kike magana kamar ba damuwa, kila kin nuna abin ya bar zuciyarki ya wuce.
Eh, ai wannan yafiya daban. Yafiya daban, ka ce ka yafe wa mutum ko ka ce aka san haka. Yanzu ni ko cewa ni na yafe mishi, wallahi na san Allah ba zai bar shi ba. Saboda ba kowa zai gane irin zalunci da cin zarafi da aka yi min ba. An zalunce ni sosai. Kuma wannan hotunan da suke yawo, kamar an yi haka ne saboda a ɗauke hankalin mutane daga kaina. Saboda hirar da ni wancan karan ta taɓa zukatan mutane. Kawai an yi haka saboda a ɗauke hankalin mutane daga kaina ko kuma wani abu. Kuma ni wallahi wannan abu ma baya, wallahi nishaɗi nake, ni daɗi nake ji fa.
Ko a jikinki?
Ƙanwata yanzu da zan fito da ta kalle ni wai sai ta ce wai ta yi tagumi, saboda ita tana da sa damuwa a rai, ta yi tagumi.
Allah sarki.
Wasu ta ce min wai oke yanzu ko a jikinki ko na ga kina ta nishaɗi. Na ce to babu, sai mahaifiyata ta ce kuka kike so ki ga ta yi? Na ce to shine dai. Sai yau laban da damuwa.
Wanda tashi ne wanka na mara kama hanya na fitowa da to me dame ni?
To yanzu misali a ƙasa, ko in ce a studio, a waɗanne waƙoƙi ne kike shirin fitarwa da masoya kuma
Ina da waƙar So Sufa.
So Sufa.
So Sufa biyu. So sufa biyu ne tamkar zuciya, a halin su ɗai suke. Ɗaya mai kyau, ɗaya kwamuni, kai za ka ɗau inda duk kake. Dama za su baka duk inda kai su ma a nan suke. Ka munana sai su munana, kwa ka ƙuntata duga kai suke. Duk wanda kai kanka kaiwa don sa kai ya ga Rabbana take.
To baya bayan nan akwai wasu maganganu da aka ji suna tashi a wata waƙar ki ta Gangar So da kika mayar a ƙasida. Amma kafin mu je ga gabar ƙasidar ma, ki ɗan rera mana wata gaba mu ji tukunna.
Ya Allah, yi mun baiwa in ziyarci Madinatu in more. Gun annabi gata gun kowa, komai mun masa ya daure. Baiwa kowa tsawa da mun masa laifi zai share. Rabu baka gaggawa, lamuncan kuka in share. In duhu ya zo min, annabi shi fitila ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na faɗa shaida mun san sagaran sutura ne. Ba mai kushe mun ha sai dai ayaba mun.
Dama ba isa ya kushe. Ai ba ne sai kushe. Amma wani zai mamaki ya ce har yanzu baki je Madina ba.
Ban je Madina ba, amma insha Allah ina sa rai. Allah yadda inda ina da rabo zan je.
Allah ya kai ki garin mu, ni kin ga dama na Madina ne.
Yanzu shi kadai ne. Shi kadai ne, eh wallahi shine burina yanzu, kuma insha Allah Allah zai cika min shi kafin nan ka
Burin ki? Ki je umra ko haji kika fi so?
Kan nan ka umbar duniya insha Allah
Allah ya sa. Akwai wata ƙura da ta taso, an ce wai kin sayarwa da wani waƙar, har ma ya ji na ta samun alfanu da alkhairi da waƙar ita wannan ta kasida.
Kawai sai kaga bidiyon ba fuska ta
Sai kuma aka ga baki ce ba. Me faru?
Gaskiya abin da ya faru, kamar na yana cewa shi ya sa ma aka yi waƙar. Lokacin da na yi waƙar, gaskiya na daɗe da yin waƙar, na batta ne sai lokacin zagayowar haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama Sannan zan saki waƙar.
Maulidi kenan.
Na jima da yin ta. Don idan ba zan manta ba, akwai wasu daga cikin masoyana da suka ringa ma damuna akan mai da ita yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai da ita. To time din akwai wanda suka ringa sha'irai suka ringa mun magana cewa za su suna so su mai da ita kasida. Na ce a'a, ai ba fi na san shugaba akai ba.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Ni ma zan mai da ita.
Da kanki ba?
Zan mai da ita da kaina, saboda waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ni na yi kuma ni ya kamata a ce na mai da ita kasida da kaina. To wannan abun shi ya faru, na mai da ita kasida time ɗin da aka yi waƙar Gangar So ta soyayya, aka yi bidiyon ta, akwai Sharukan a cikin bidiyo ɗin. So lokacin da aka sa waƙar ana aikin, sai yake cewa da Sunusi Oscar, darakta, ya kamata waƙar nan a mai da ita kasida. Sai Oscar ya same ni yake faɗa min, sai na ce ai na mai da ita tun yaushe, na ajiye ta ne, ba zan sake ta yanzu ba, na jima da maida ta. Sai yake ce min to dama Sharukan ne ya ce gashi gashi gashi. Sai na ce ai na daɗe da maida ita, tun yaushe na maida ita, tana ajiye ne ma.
Kin riga kin mayar da kanki Ba wani ya saki ba.
A wanda ya sani tana ajiye, na bar ta ne sai lokacin zagayowa haihuwar fiyayyen halitta sannan sai in sake ta a daidai wannan gabar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da mutane sun ta jira na ma, an ta kira na a waya akan in sake ta.
Tunda an ga yadda kika riƙa sanin.
Na zo kan gaban da zan sake ta, sannan zan sake ta. To lokacin da ina sake ta kuwa, sai na tura wa Oscar, sai nake ce mishi, director, ga waƙan nan na sake ta, amma abin da zai faru, kan mun budget nawa ne ya kamata mu tura mu fita mu je mu yi bidiyon ta?
A Bidiyon ta na.
Sai yake cewa da ni to ba damuwa, bari ya lissafi. To a time ɗin tunda ya kaga a wancan lokacin Sharukan ya nuna masa gashi gashi, kawai sai tura Sharukan, sai yake cewa ashe ma ta mai da ita kasida.
Irin a tura mai jin nan kenan.
Kaga gashi ma shi ta mai da ita kasida, kaga yanzu ta turo mu muna maganan za mu fita bidiyo da ita.
Bidiyo.
Kawai sai yake ce darakta, dan Allah dan Annabi, ya za a bashi waƙan nan, shi yake so ya yi bidiyon ta, yana so ya kashe mata kuɗi saboda soyayyar manzon Allah. Kaga wannan kalmar da aka faɗa, soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ce to ba damuwa, amma darakta, ai mun riga mun yi budget da kai.
Ya bidiyon.
Sai ya ce mun to bari in masa wata dabara, me zai hana mu fita bidiyon da hadda ke a ciki, duk wanda za a sa, amma ya zama hadda ke a bidiyon?
Na
Sai na ce mai to hakan ma yayi, ba damuwa. Kawai sai Ni dai ban san me ya faru ba, me aka yi, aka yi ba. Kawai sai na ga na je office ɗin Oscar, kawai sai na ga ana editing. In ci darakta ya haka?
Na bidiyon.
Na bidiyo, an ma fita an yi aiki. Na ce darakta ya haka? Sai ce ki haƙuri, ba komai. Ai saboda annaba aka ce. To ba damuwa.
Ba ke ɗin kuma a ciki?
Ba ni a cikin bidiyon, saboda ni ban ma san an fita aikin ba. Sai na ce to ba damuwa, ba komai.
Haka. Amma wa ya ɗauki nauyi aka bidiyon?
Shahrukh Khan shi ya ɗauki nauyi, tunda shi aka tura waƙar, shi ya ɗauki nauyin Nauyin bidiyon.
bidiyon.
To wannan shine abin da ya faru. Kuma kawai daga baya sai na ji ana ta ni mutane an ta kira na, ana ta turo min bidiyon shi, wai ya ce wai shi yasa aka yi waƙa.
Shi yasa kika yi waƙar.
Shi yasa ne waƙar.
Kuma ya samu arziki da waƙar kaza.
Eh, kawai sai na ji mutane suna ai ga can ana ta samun kuɗi da waƙar ki. To nan duk ba wani abu ba ne ba. Shi me ake cewa ne, wani yana cin arzikin wani. So, akwai mutanen da sun ci arziki na da yawa, ni ba zan iya lissafa su ba.
Amma dai yanzu kina so ki bayyana al'umma cewar ba shi yasa kika yi waƙar nan ba?
Saboda in na je wajen maulidi, mutane suna wasu suna min kallo. Don akwai wanda jiya na je maulidi wani ƙauye take ce min, ai ni na ɗauka waƙar Shahrukh Khan ce kaza kaza. Na ce a'a, ni waƙar lokacin da ne na yi mai da ita kasida ma ba wanda ya sani wallahi. Ni na mai da abata, ba wanda ya sa ni, ba wanda ya ɗauki nauyi. Ni na mai da abata, ni na kashe kuɗi na, duk abin da zan yi da kuɗi na nake kashewa da kaina, ba wanda yake sa ni, ba wanda yake tura min sisin shi. Ni nake abubuwa na. Wannan shine abin da ya faru gaskiya.
To masha Allah. To a kusan gabar ƙarshe zan so mu ji nasiha da zaki wa sabbin masoya, tunda suna jinki, waɗanda misali za a ce su riƙa taka tsantsan saboda halin yaudara da wasu mazan ke musu da sauransu.
Mata?
Ai mata da mazan ma.
Mata Mutanen mu.
Ai ana yaudarar maza ma.
Eh, ana yaudarar su.
Ai shine.
Ana yaudarar su.
Dukansu.
Amma ni na ji an ce an yaudar namiji sai in ta jin mamaki.
Kamar ya?
Kawai sai in ta jin mamaki, in ga wani namiji ne wai yau aka yaudare shi.
Ga ai ni yanzu ban gane ba, kina ganin bai kamata ba ne ba?
Eh wallahi, ai shi namiji ai.
Namiji namiji ne.
Sai in ta mamaki ya aka yaudar namiji. Abin da zan ce kawai ga 'yan uwana mata akan soyayya, da in za su yi soyayya su yi ta a hankali, baya baya. Wancan lokacin zurfafa soyayya ta na yi, na ƙarfafa ta.
Ai kin ce Lokacin kin ce baki da wayo sosai.
Ban da hankali ba ma, hukaciya ce ni. Bari ka ji guda baya ga guda baya.
A ba Baya bane ba. Muna ciki ai.
Lokacin da wancan abin ya faru ko wala akwai mutane da suka ringa kira na suna ce min wai kin sa ashe kin ji sauƙi.
A
Wallahi haka aka ringa ce min.
Wai kin bar soyayya kenan?
Eh, lokacin da na je ne wancan program ɗin, wani program da ne da daɗewa da hijabi, in ka gani ba a hargitse nake, wala a firgice nake. Ashe sai aka ringa ashe kin ji sauƙi, ashe sai yanzu Allah ya fito da ke daga cikin masifa.
Allah sarki, Allah sarki.
Ni ashe duk kallon mahaukaciya ake min.
A lokacin.
Eh, kowa ya san me yake faruwa da ni. Kawai ni nake hauka na, ni nake soyayya ta. Ashe ko shi normal yana can yana irin shi fa ba aure na zai ba, shi kaza kaza, shi waye waye.
Sabgogin shi.
Ko sai bayan mun rabu sai na ringa jin irin sharri kala kala, wai ina bibiyan shi, shi yasa ya rabu da ni. Irin ka gane irin mutum in ya rasa me zai faɗa, ya rasa me zai faɗa kaina.
Da za a yarda da shi.
Eh, ina bibiyar shi, ina bibiyar al'amuransa, ina sa mai ido.
To fa.
Mutumin da kake jin tsoro shine zaka sa mai ido?
Ya danganta.
Tsoron shi nake ji shine zan sa mai ido? Tsoron sa nake ji sosai. Wai ina sa mai ido.
Allah sarki.
Sannan har da wai ko zan wa matar shi asiri, za ta bar gida, shi ba zai aure ni saboda zan wa abubuwa da irin mara irin abun mata dai haka.
Subhanallah.
Sai na ga namiji wai shi ma da irin wannan abubuwan, kuma babba mai hankali. Kawai sai na ce kai, ni aka ringa tarata da irin wannan abubuwan.
Allah sarki.
To nasiha da zan wa yan uwana mata masu soyayya, kar su zurfafa, hankali a hankali, sadda sadda ta Larabawa ko a hankali a hankali. Kar ki zurfafa jikinki ga ɗa namiji, ki nuna mai soyayya, ki nuna duniya san da kike mishi. Ko kina son sa, danna soyayyan nan, ki danne ta, ki ringa yin ta a hankali, ki ringa nuna mai ko da shi ko babu shi zaki rayuwa.
Zaki rayu.
Ni nuna mai ne ba zan iya rayuwa ba gaba ɗaya in ba da shi ba. Amma yanzu da Allah ya ikonsa sai gashi ina rayuwa, don wasu magani suke kamar zan mutu saboda babu shi.
Akwai yanzu ma kin tuna min da tambayar da ya kamata a ce na miki. Wani abu yakan faru a harkokin soyayya bayan an yaudara, ki ga wani wanda ya yaudara ko wanda ya yi laifin yana so ya dawo a ɗora daga inda aka tsaya. Yanzu misali shi idan ya dawo zaki iya karɓar sa?
Mm-mm.
Ko da za a ce sai shi kaɗai?
Mm-mm. Na haƙura wallahi, ko shine autan maza na haƙura.
Yanzu a ce shi kaɗai ya rage?
Wallahi na haƙura da auren.
Ba za ki aure ba?
Na haƙura wallahi. Ba za ku fahimci me aka mun ba. Ni na san ciwo na, ni na san zafin me ya faru, ni na ji me na ji. Shekara 10 fa ba fa kwana 10 ba ne.
Gaskiya ne.
Shekara 10 kana tare da mutum, Kana rayuwa da shi, ba wani abu da ya taɓa nuna maka na ba zai aure ka ba ko wani abu.
Ya rushe a kwana ɗaya ƙila.
Kawai tashin farko lokaci guda kaga irin wannan abun, dole hankali zai tashi. Amma kaɗan yanzu zuciyata wallahi.
Allah ya samu dace. Ta bature, no going back.
Wallahi fresh nake ji na, lafiya kalau, in ci abinci, in yi bacci, sakamakon da ban bacci, ban cin abinci, yanzu ko bacci na nake, in cin ƙoshi, lafiya kalau. To ina ba 'yan uwana mata shawara.
Da mazan ma dai ai duka.
Eh, har mazan ma, a hankali a hankali a hankali, sanda sanda.
Su ma mazan za su so mace, su so ta a hankula a hankula, kasu nuna mata sai dai ta za su rayu.
Ka zurfafa, Allah ya samu dace.
Amin, muna godiya.